Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Sanin ilimin tattalin arziki a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya tafiyar da rayuwarsa a saiti. Sanin ilimin cinikayya a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya guji zalunci. Sanin ilimin tattalin arziki a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya yi mu'amala da mutane mu'amalar da ta dace da dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. A darussan da suka gabata, idan ba a manta ba, mun yi bayani akan ƙa'idoji da yawa waɗanda suke da mahimmanci a ilimin tattalin arziki. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga wata ƙa'ida wacce take da mahimmancin gaske. Wannan ƙa'idar tana cewa kullu hilatin tadammanat istihlala muharramin fahiya muharrama. Duk wata dabara da za a yi a babin cinikayya wacce ta ƙunshi halatta haram, to ita ma dabarar ta zama haramun. Duk wata dabara wacce ta ƙunshi halatta haram, to ita ma dabarar ta zama haramun. Wannan ƙa'idar tana da mahimmancin gaske sosai. Saboda haka abin da ake kira dabara shine mutum ya yi wani surkulle ko ya yi wani abu wanda ba kowa ba ne zai iya ganewa. To duk lokacin da mutum ya yi wani abu ko ya yi wani ƙulle-ƙulle domin ya isa zuwa ga haramun, to ita kanta dabarar tasa ta zama haramun kuma bata halatta ba. A galiban ita dabara a babi na shari'a, idan ana magana akan dabara wacce ta haramta, to mutum zai yi wani abu ne wanda yake a fili za ka iya cewa ya halatta, amma kuma yana ƙoƙari ne ya isa zuwa ga haramun. Dukkan wata dabara wacce mutum zai yi domin ya tabbatar da ƙarya ko kuma ya ƙara gyara ƙarya ta fito fili yadda za a yi zaton cewa gaskiya ne, ko kuma ya bi wata hanya wacce za ta sa wani wajibi ya saraya daga kansa, ko ya halatta wani abin da yake haramun ne, to wannan gaba ɗaya Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, saboda yana kaiwa zuwa ga saɓon Allah Subhanahu wa ta'ala. Akwai misalai masu ɗimbin yawa game da irin hiyal muharrama waɗanda mutum zai yi ba don wani abu ba illa saboda ya kai zuwa ga abin da yake buƙata. A waɗannan dabaru da mutum zai iya yi, wasu daga cikinsu za ka iya samun su hatta a babuka waɗanda suke ba na cinikayya ba. Kamar yanzu misali, mutum ya saki matarsa saki uku, amma kuma yana so ya ci gaba da zama da ita, saboda haka sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya haɗa baki da wani ya aure ta domin ya halatta masa ita, shi kuma daga baya ya aure ta. Akwai misalai waɗanda suke da alaƙa da babin cinikayya, kamar yanzu misali bai'ul ina. Kaga bai'ul ina idan ka ɗauke shi, shi ma dabara ce wacce ake bi wajen cin abin da yake ba na halal ba. Kamar yanzu misali, mutum ya siyarwa da wani kaya naira 600,000 da niyyar cewa zai biya shi nan da wata 2, sai kuma ya zo ya sayi kayan a wajen shi akan naira 500,000. Kaga ƙarshe zai zama wannan mutumin ana bin sa 100,000 tare da cewa bai amfana da wani abu ba. Wannan shi ake kira bai'ul ina. Shi ma bai'ul ina an haramta shi ne ba don wani abu ba illa saboda ya ƙunshi dabara ta cin riba ba bisa ƙa'ida ba. Akwai dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'ida. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da wannan ƙa'ida shine faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar yana haramta cewa Mutum ya ɗauki kuɗi ya bawa alƙali ta hanyar idan ya ba da wannan kuɗin zai iya cin dukiyar da ba tashi ba. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin dukiyoyinku a tsakaninku da ɓanna, sai fa idan ya kasance kasuwanci ne wanda kuka yi shi bisa yarjejeniya. Idan kasuwanci ne wanda kuka yi shi bisa yarjejeniya, to wannan ya halatta kuma babu matsala a ciki. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta cin dukiyoyin mutane da kuma yin dabara wajen cinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin da Umar bin Khattab ya rawaito, hadisin da duka manya-manyan littattafan hadisi suka fitar da shi, innamal a'malu binniyat, ma'ana dukkan ayyuka to suna ingantuwa ne ta hanyar niyya. Saboda haka kowanne aiki yana da alaƙa da niyyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin wa inna ma li kulli mar'in ma nawa, kowanne mutum yana da abin da ya niyyata. Saboda haka duk lokacin da mutum ya niyya kyakkyawa, to aikin da zai yi shi ma zai zama kyakkyawa. Duk lokacin da mutum ya niyya mara kyau, to ko da aikin da zai isa zuwa gare shi a zahirinsa mai kyau ne, to aikin zai zama ba shi da amfani. Yana daga cikin hadisan da malamai suka kafa hujja da su saboda su nuna haramcin yin dabara ta haram wacce za ta isa zuwa abu wanda zahirinsa za a iya zata mai kyau ne, shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qatalallahu al-yahud, Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci Yahudawa. Inna Allah lamma harrama alaihim shuhumaha jamaluhu thumma ba'uhu fa akalu thamanahu. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya halatta musu dabbobi waɗanda suke na ni'ima da sauransu, amma ya haramta musu cin alhanzir, da suka tashi ya haramta musu cin alhanzir da kuma kitsansa, da suka tashi kawai sai suka narka kitsan, sannan suka siyar da shi, suka kuma ci kuɗin abin nan ɗin, suka ci kuɗin wannan kitsan da suka narka. Saboda me? Saboda suna ganin cewa idan suka siyar da alhanzir ɗin a hakansa ko kuma suka siyar da kitsan a hakansa, zai iya yiwa su aikata haram. Da haka sai suka ga bari su bi wata hanya wacce suke tunanin za su iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala dabara, shine sai suka narka abin sai suka siyar da shi a narke, saboda suna ganin in sun siyar da shi a narke to wannan zai zama kamar sun fita daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su. Kamar yadda malamai suke cewa, an yi ittifaƙi akan wannan ƙa'idar, ma'ana an yi ittifaƙi akan wannan ƙa'idar cewa duk lokacin da mutum zai bi wata hanya ta haram domin ya kai zuwa ga wani abu wanda aka haramta, to tabbas ya aikata abin da yake ba daidai ba, ya aikata abin da yake ba daidai ba. Wani lokacin kuma zai iya yiwuwa ma hanyar da zai bi hanya ce ta halal wacce za ta iya kai shi zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine mutum ya bi dabara wacce zai ƙi fitar da zakka. Kamar yanzu misali, mutumin da zakka ta wajaba a kan shi, sai ya ɗauki wani ɓangare na dukiyar kafin ta cika shekara sai ya bawa wani daga cikin makusantansa. Bayan ya bawa wani daga cikin makusantansa, daga baya bayan shekara ta yi sai ya dawo da su. Saboda lokacin da shekarar za ta cika zai zama cewa ba shi da nisabin da ya wajaba ya fitar masa da zakka. Abin da wannan misalin yake nufi shine, kamar yanzu misali idan muka ce 700,000 shine nisabin zakka, misali naira 700,000 shine nisabin zakka, sai ya zama mutum lokacin da waɗannan 700,000 ɗin suka cika watanni 11, sai ya ɗebi 150,000 sai ya ba da shi kyauta ga wani makusancinsa ko wani mutum wanda ya amince masa. Bayan an kai wata 13, ina nufin bayan wannan kuɗin nasa ya cika shekara 1 da wata 1, sai ya dawo da waɗannan kuɗin da ya bayar da su kyauta, ya dawo da su cikin dukiyarsa. Dama haɗa baki suka yi domin kawai su yi dabara ta yadda ba su fitar da zakka ba. Wannan ma malamai suna cewa haramun ne, saboda dabara ce wacce za ta halatta haram, za ta sarayar da wajibi, saboda haka ya haramta. Yana daga cikin misalan da malamai suka faɗa shine kamar yanzu misali mutum ya ɗauki dukiyarsa dab da zai mutu ya bawa wani mutum na daban, ba don wani abu illa saboda kawai magadan da suke tare da shi baya so su ci wannan dukiyar, magadan da suke tare da shi baya so su ci wannan dukiyar. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa waɗanda suke haramun ne, kuma aikata shi yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yi wa mutum azaba a kansu, saboda Allah ya haramta. Yana daga cikin hanyoyi na haram wanda ake aikatawa shine mutum ya zama cewa idan kuɗinsa suka kusa cika shekara ta yadda za a fitan musu da zakka, sai ya zama ya samu wani ƙwararren mai lissafi ta yadda zai yi masa wani nau'i na lissafi ta yadda za a gane cewa waɗannan kuɗin ma ai akwai basussuka a kansu ko kuma akwai wasu abubuwa a kansu ta yadda zai zama ba su cika sharaɗan zakka ba. Wannan ma dai yana daga cikin hanyoyi na dabara waɗanda wasu suke bi ba don wani abu ba illa saboda kada su fitar da zakka. Yana daga cikin mas'aloli waɗanda suke da alaƙa da wannan shine abin da ake ce masa at-tawarruq al-masrafi al-munazzam. At-tawarruq al-masrafi al-munazzam. Abin da ake nufi da at-tawarruq al-masrafi al-munazzam shine mutum ne zai je wajen banki sai su siyar masa da kaya, amma shi abin da yake so da wannan kayan shine dama ya siyar da waɗannan kayan ya samu kuɗi. Saboda haka su waɗannan bankin sai su ce to muna da kaya, za mu siyar maka da kayan nan misali akan naira 150,000, amma za ka wakilta mu mu siyarwa da wani. Saboda haka sai su yi ciniki cewa za su siyar masa da wannan kayan 150,000 bashi, sai ya wakilta su, su kuma sai su misali siyarwa da wani wannan kayan, ko kuma su siyarwa da kansu kayan misali akan naira 130 misali. Kaga sai ya zama cewa akwai kuɗi akan shi wannan mutumin, ma'ana an ci riba da shi wacce bata dace ba, saboda waɗannan kuɗin zai zama a ƙarshe riba ne. Ma'ana yanzu misali an siyar masa da kaya naira 150,000, shi kuma banki sai ya nemi cewa a wakilta shi ya siyar da wannan kayan wanda ya siyar ga wani mutum na daban. Saboda haka idan aka tashi sai a siyar da wannan kayan da tsada, ko kuma shi bankin ya sayi kayan da ƙasa da yadda ya siyarwa da wancan mutumin. Saboda haka wannan duka yana daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya haramta ba don wani abu ba illa saboda suna iya jawowa a cutar da 'yan adam. Shi wannan cinikin kamar yadda malamai suka faɗa akwai haɗarurruka da dama a ciki. Daga cikin haɗarurrukan da suke cikin wannan cinikin shine na farko akwai mutum ya sayar da kaya kafin ya anshe shi. Sannan kuma wani lokacin za a iya cutar da shi, saboda yanzu misali idan misali banki ya siyan masa da kaya misali 180,000 misali akan cewa zai iya biya nan da wata 3, sannan kuma banki sai ya ɗauki kayan nan sai ya siyarwa da wani, ya ce ya wakilta shi ya siyar da kayan, sai ya ɗauki kayan nan sai ya siyarwa da wani akan 130,000.
Kaga ƙarshe idan aka ba shi 130,000, zai zama akwai 40,000 wacce take a kan shi wacce bai riga ya biya ba. Saboda haka kaga sai ya zama cewa an cuce shi ba bisa ƙa'ida ba. A wannan darasi yana daga cikin darussa masu mahimmancin gaske waɗanda suke nuna mana girman addinin Musulunci da kuma irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi. Wannan ƙa'idar da muka karanta a baya tana cewa kullu hilatin tadammanat istihlala muharramin fahiya muharrama. Mana dukkan wata dabara da za a yi a ciniki wacce ta ƙunshi halatta haram, to ita kanta ta zama haramun. Duk wata dabara da za a yi wacce ta ƙunshi halatta haram, to ita kanta ta zama haramun. Inda muka yi bayani cewa wannan ƙa'idar tana da mahimmanci sosai a babin cinikayya kuma tana da misalai da yawa. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana alkhairan da suke cikin addinin Musulunci, yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci, yana daga cikin abubuwan da za su nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi. Ala ya'lamu man khalaq, tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ya halitta. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausasawa, alkhabiru, gwani wajen iya ba da labari. Allah Maɗaukakin sarki dukkan abin da yake shar'antawa bayi, to yana shar'anta musu ne a saboda su ji daɗi. Kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar, ma'ana addini ya zo ne domin mutane su ji daɗi. Ɗaya daga cikin malamai magabata yana cewa duk lokacin da kake so ka gane abu kaza halal ne ko kuma haram ne, to ka kalli abin da ya ƙunsa. Duk abin da ka ga cewa mafi rinjayensa halal ne, duk abin da ka ga cewa mafi rinjayensa maslaha ne ko kuma dukkansa maslaha ne, to wannan abin zai zama halal ko kuma ma ya zama wajibi ko ya zama mandubi. Duk abin da ka gani baka ga nassi na Alkur'ani ko na sunna wanda yake haramta shi ba, amma ka samu mafi rinjayensa ko kuma dukkansa ya ƙunshi barna, to wannan abin zai zama haramun. Saboda haka wannan yana daga cikin ƙa'idoji waɗanda malamai mujtahidai suke iya gane abubuwan da Allah yake so cikin abin da bai zo a nassin Alkur'ani ko ijma'in malamai ko sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, suke kuma iya gane abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da su ba cikin abin da bai zo a Alkur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ijma'in malamai ba. Tabbas abubuwan da muka karanta na ilimin cinikayya a baya za su ƙara taimaka mana wajen fahimtar yadda rayuwarmu za ta tafi a saiti, za su taimaka mana wajen gudar zaluntar mutane da kuma yin abubuwa a bisa ƙa'ida. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa game da wannan ƙa'ida mai mahimmanci wacce take cewa kullu hilatin tadammanat istihlala muharramin fahiya muharrama. Insha Allahu ta'ala, a wasu darasan waɗanda za su zo nan gaba za mu yi bayani akan wasu ƙa'idojin waɗanda suke da mahimmanci a babin cinikayya. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.